Yanzu ka duba tashar Unguwa Uku da sauran tashoshin mota a ƙasar nan, a Kano. Shekara kusan 40 tashar Unguwa Uku ana karɓar revenue. Duk motar da za ta yi lodi ana karɓar revenue ko? Shekara 40, amma ka je tashar Unguwa Uku ka gani yadda ka san in wato inda aka yi yaƙi, haka za ka ga tashar. Kar ka je da damuna, kada ka yi fatan ka je tashar Unguwa Uku da damuna. Kuma wannan fa duk wani bako da zai shigo Kano wanda yake jin sunan birnin Kano, nan fa za a zo a fara sauke shi. Shekara 40 mutane suna karɓar revenue, amma mun kasa gyara tasha. Ina revenue ɗin yake tafiya? Ka duba kasuwar Darki, kasuwa ce da kowace Alhamis ake harka ta wajejen biliyoyin naira. Idan ka zo da mota ka ce za ka ratsa kasuwar, sai ka yi awa 1 baka fita ba. Da haka akwai bypass. Bypass ɗin nan bai kai kilomita ba wallahi. Kowace Alhamis ana karɓar revenue a kasuwar Darki, amma wannan bypass ɗin an kasa gyara shi. A sa gireda ba ta kankare bypass ɗin, ba za a iya yi ba. Mutane kawai sun mai da dukiyar al'umma, dukiyar gwamnati ganima suna ci. Mai girma gwamnan Kano, don Allah ka sa a gyara tashar Unguwa Uku da sauran tashoshi, manyan tashoshi na birnin Kano, domin su ne suke ba da first impression ga bako in ya zo gari, ko ba haka ba? Don Allah mai girma gwamnan Kano, muna kiran ka ka sa a yi amfani da revenue ɗin da ake karɓa a tashoshin nan, a sarrafa su, a gyara tashoshin nan. Za ka je ƙasar waje, ƙasashe ma da ba wai Turai ba, ba ƙasashen Turai ba, ka je ka ga tashar mota, tashar mota ta fi filin jirgin saman garinku, da wuta da lantarki da ruwa. Amma mu komai sai lalacewa yake yi. Mai girma gwamnan Kano, ka sa a gyara bypass ɗin nan na garin Darki. Wallahi bai kai kilomita 1 ba. Shekara da shekaru malam, ka je kasuwar Darki ka ga hada-hadar da ake yi. Revenue nawa ake karɓa? Ina revenue ɗin yake?